Sani Ahmad ya fi Garzali Miko iya waƙan soyayya.
Dalla dalla dalla, zakata da Allah.
Ban gane in dakata ba.
Na kasa gane me kake nufi ne.
Ina nufin Sani Ahmad ya fi ka iya waƙan soyayya. Ko kana nufin bai fi ka iya waƙan soyayyan ba ne?
Eh mana.
To ai shikenan, yanzu zan haɗa ku gasan waƙar soyayya. Idan ka fi shi iya waƙan soyayyan, a yanzu za mu gani. Idan kuma ya fi ka iya waƙan soyayya, a yanzu za mu gani. Ko ba haka ba, mutumina?
Haka ne.
Garzali Miko bai ma fi wani iya waƙan soyayya ba.
Au, Allah.
Amma tunda ka ce ka fi Sani Ahmad iya waƙan soyayya, yanzu za mu ji kalan basirar taka. In ka shirya, muna sauraron ka, Garzali Miko. A'a, Garzali Miko, gasan me aka ce za a yi?
Waƙa.
To shine kuma na kana taka rawa kaman gasar rawa. Gasan kalaman soyayya aka ce ba za a yi, gasan kalaman soyayya.
To.
Ki tallafa min, ki agaza min, muƙaddari Allah ya kaddara musu juna.
Kai, amma dai Garzali Miko, wannan waƙan naka ya yi daɗi sosai. Falalu Ɗorayi, ka ji waƙan nashi, ya yi daɗi?
Ƙwarai kuwa.
Sani Ahmad, sauran kai, da fatan kana shirye, in ka shirya, mu je zuwa.
Ke malama ce, dole ne miki tambari. Ya zana barki tun da su asalin mu ne.
Dama na sani, wallahi dama na sani. Aisha, ya kika ji waƙan nashi?
Gaskiya ya matuƙar burge ni sosai.
Gaskiya ko ni ma ya burge ni. Jama'a, yanzu zan gaya muku wanda ya cinye wannan gasa. Wanda ya cinye wannan gasan shine Garzali Miko da Sani Ahmad. A gaskiya dukkaninku kun yi ƙoƙari. Kun iya waƙan soyayya. Kai jama'a, da Allah ku tafa musu.